Shugaban ƙungiyar Hamas ya ce yana alfahari da harin da mayaƙan Hamas suka kai a Isra'ila. Hakan dai ya taso ne a makon da ya gabata. Yana mai cewa harin yunƙuri ne na kawo ƙarshen mamayar da Isra'ila ta yi wa Falasɗinu. Yayin da yake magana a gidan talabijin na Hebron TV, shugaban hulɗa da ƙasashen ƙetare na ƙungiyar Hamas Khalid Mashal ya ce rikicin tsakanin Isra'ila da Falasɗinu ya samo asali ne tun shekarar 1948, ba makon jiya ba kamar yadda wasu suke tsammani. Isra'ila na cewa tana da ƙarfin soji, suna cewa ba za a ci galaba a kansu ba, amma mun yi mamakin yadda aka ci galaba a kansu a makon da ya gabata, in ji shi. Da aka tambaye shi game da yadda mayaƙan Hamas ke kaiwa fararen hula da ƙananan yara farmaki, har da tsofaffi su ma ba su guje ba, sai ya ce muna faɗaɗa mayaƙanmu da su yi hakan, to amma lokutan yaƙi irin waɗannan al'umma kan faru. Al'amura kan faru, ba wai yadda Isra'ila ke faɗa a koyaushe ba, cewa ta kashe fararen hula. Da aka tambaye shi ko Hamas na aikata irin abin da ake zargin Isra'ila da aikatawa, Mr. Mashal ya ce akwai bambanci a tsakaninsu. Wannan ƙasarmu ce, idan maƙiya suka zo daga waje, ko sojoji ko fararen hula, duk dai maƙiya ne, duk wanda ya zo ƙasarmu domin mamayar mu, to tabbas maƙiyinmu ne kuma mai laifi ne a wajenmu. Za ku iya tunawa dai dubban al'umma ne dai ƙungiyar Hamas ta halaka a wani harin samame da ta kai wa Falasɗinu, wanda wannan shine mafi munin hari da a tarihin Falasɗinu ta fuskanta. A nan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da gine-gine 1000 ne suka ruguje a zirin Gaza tsawon mako guda Isra'ila ta ɗauka tana ruwan bama-bamai a birnin. Hukumar Jin ƙai da Agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ɗakuna 5,540 ne suka ruguje, yayin da gidaje kusan 3,750 suka lalace sakamakon wannan hare-haren. Wannan dai hare-hare na nufin ramuwar gayya ne da ƙungiyar Hamas ta kai wa Falasɗinu, da ƙungiyar Hamas ta kai wa Isra'ila, sakamakon wani mummunan hari da ta kai mata a cikin dare, wanda ya halaka dubban Isra'ilawa da dama gami da garkuwa da wasu. Ne da a nan kuma Qatar da Saudiyya sun yi watsi da batun tayar da Falasɗinawa daga Gaza, bayan da Isra'ila ta ce su bar arewacin Gaza zuwa kudancin birnin. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta fitar, ta yi kira da dakatar da wancan ƙwacen na zirin Gaza, tare da bayar da cikakkiyar kariya ga Falasɗinawa fararen hula, kamar da dokokin duniya da jin ƙai suka tanada. Ita ma takwararta ta Saudiyya, cikin wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X, ta yi kira da a samar da tallafin magunguna da mazauna Gazan suke fama. Hana musu waɗannan muhimman abubuwa na buƙata domin gudanar da rayuwa cikin mutuntawa ka iya haifar saɓa dokokin ƙasashen duniya da kuma jin ƙai. Har yanzu dai hare-hare na tumbatsa a jagorancin da ake gudanarwa na yaƙi tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma Isra'ila. A nan kuma Hamas, an kashe kwamandan Hamas da ya jagoranci harin Isra'ila. Ma'aikatan tsaron Isra'ila ta ce Ali Agdi, kwamandan Hamas da ya jagoranci harin da aka kai a kan gine-ginen Yahudawa ranar Asabar da ta gabata, sojojin Isra'ila sun ce sun kashe shi. A nan kuma rundunar sojojin Isra'ila ta ce tana shirin faɗaɗa yaƙi da take yi a zirin Gaza, ta ruwa da ta ƙasa da kuma ta sama. Sojojin na shirin ƙaddamar da wani babban samame tare da taimakon sojojin ko-ta-kwana, a cewar ta sanarwar da ta rundunar. Ba dai a faɗi lokacin kai hare-haren ba, amma dama can ana tsammanin Isra'ila za ta kai hari ta ƙasa cikin Gaza, inda ta umarci mazauna birnin su fice zuwa arewacin zuwa kudu inda ta umarci mazauna birnin na Gaza su fice daga arewaci zuwa kudanci. Ta ce tana shirin wani samame ne ta sama da kuma ruwa sannan da ƙasa. Tabbas dai wannan faɗa da aka tsokano shi ba a san ranar ƙarewarsa ba. Yayin da adadin waɗanda suka mutu a Isra'ila da Gaza ke ci gaba da ƙaruwa, Akwai aƙalla mutum 150 da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su. Ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗinawa ta ce tana riƙe da wasu wurare masu matuƙar muhimmanci da hanyoyin ƙasashen ƙasa a Gaza, kuma ta yi barazanar kashe su idan Isra'ila ba ta daina ruguza gidajen fararen hula ba a birnin ba tare da gargaɗi ba. Daga cikinsu akwai Maya Rabinowitz mai shekara 21 da ɗan uwanta Itai mai shekara 18, waɗanda aka ɗauke su daga Herzliya. Suna cikin matasan da ke halartar bikin Spring a kudancin Isra'ila a safiyar ranar da aka kai wannan hari. Mahaifin Maya ya ji muryar 'yarsa a waya tana cewa, "Baba, suna harbi na." Danginta sun ce daga baya sun ganta sanye da ankwa a bayan mota lokacin da wani bidiyo da ƙungiyar Hamas ta saki. A nan kuma ana ganin shugaban Rasha Vladimir Putin yana da hannu dumu-dumu kuma yana so ya ci ribar wannan yaƙi. Abin kwaɗaitarwa ne, sai dai mai yiwuwa ba gaskiya ba ne ba, yana zuzuta irin ƙarfin faɗa-a-ji da yake da shi a duniya, shugaban na fadar Kremlin ya yake da shi. Eh, gaskiya Rasha tana da alaƙa da Hamas kuma za ta zama abokiyar ƙawancen Iran ta kud da kud a cewar Amurka. Shugabannin Moscow da Tehran yanzu sun ƙulla cikakken ƙawance kan sha'anin tsaro na ƙasa da ƙasa. Sai dai hakan ba ya nufin Rasha tana da wani hannu kai tsaye ciki ko wata masaniya kafin aukuwar harin Hamas wanda ta kai wa Isra'ila. Ba mu yarda da Rasha na da hannu dumu-dumu a cikin kowanne irin hari ba, jakadan Isra'ila a Moscow Alexander Venzke ya faɗa wa jaridar Kommersant a cikin wannan mako. Ya ƙara da cewa shashanci ne tsagwaronsa a riƙa tunatawa. Shashanci ne tsagwaronsa a ringa tunanin akwai hannun Rasha a cikin wannan aika-aika wadda Hamas ta aikata a Isra'ila. Ban ga wata shaida ba kai tsaye cewar Rasha ta samar da makamai ga Hamas, ko kuma rundunar sojin Rasha tana horas da mayaƙan Hamas, cewar Honey Hotte, wata ƙwararriyar masaniya kan al'amuran yaƙi da kuma ƙasa da ƙasa, Rasha da Gabas ta Tsakiya da ke zaune a birnin Berlin a Jamus. Martin kan nazarin kawar da bazuwar makamai. Gaskiya ne Rasha na da daɗaɗɗiyar dangantaka da ƙungiyar Hamas. Rasha ba ta taɓa ayyana Hamas a matsayin ƙungiyar ta'adda ba. Jami'an Hamas sun je Moscow a bara har ma da bana. Amma ba za a yanke hukunci daga hakan ba cewa akwai gagarumin taimakon soji tsakaninsu. Duk da yake mun sami makaman da Rasha ta ƙera su sun shiga zirin Gaza, mai yiwuwa ta Sinai, kuma da taimakon Iran. A wani ƙaulin kuma, Shugaba Putin bai latsa wani madanni da ke yiwuwar alamar yaƙi a Gabas ta Tsakiya ba. Amma ko yana shirin ya ci gajiyar wannan yaƙi ne? Wannan ba tabbas ba ne ba kuma ba za a ɗorar da shi ba, domin kuwa har yanzu a kan zargi ne kuma babu tabbas.